Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin sake kasancewa da ku a shirinmu na hantsi na yau Laraba, 9 ga watan Maris shekarar 2023. A cikin shirin za ku ji cewa bayan an ɗebi kwanaki da kotun koli ta bada umarni akan tsofaffi da sabbin kuɗaɗe, gamayyar ƙungiyoyin marubuta kan kare haƙƙoƙin ɗan adam wato HURIWA ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ajiye aikinsa. Wasu ƙungiyoyin ayyukan jin kai na ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar sun kai gwamnatin ƙasar kotun ECOWAS saboda rashin mutunta ka'idojin da aka shimfiɗa kan batun safarar bakin haure. Muna kuma ɗauke da shirin Na Kasa da Sulaiman Mumuni Barma zai gabatar. Akwai kuma sharhin jaridun Ghana da Ridwan Abbas zai kawo muku. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan labaran duniya kashin farko.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan ana kan shan hantsi lafiya, ga labaran. Hukumar zaɓen Najeriya ta ɗage zaɓen gwamnonin jihohi na wannan ƙasa ta yammacin Afirka wanda da za a yi ranar Asabar 11 ga watan nan na Maris. Wani jami'in ne na babban zaɓen Najeriya na wa'adin tsawon shekaru 4 ga manyan mukaman siyasa, ciki har da na shugaban ƙasa, wanda aka gudanar da zabensa a watan jiya, wanda ɗan takarar jam'iyya mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya ci, wanda kuma 'yan adawa ke kalubalantar sakamakon. Gabanin zaɓen na gwamnoni, wata kotun ƙasar ta amince jiya Laraba hukumar zaɓen ta sake shirya na'urar zaɓen na BVAS, ɗaya daga cikin kayan fasaha da aka yi matuƙar amfani da su don a ga sahihancin zaɓen. Amurka ba ta tsammanin Rasha za ta iya nasarar kwato yankunan ƙasa a da yawa a Ukraine a wannan shekarar. Abinda babbar jami'ar ɓangaren bayanan sirri na Amurka Avril Haines ta gaya ma 'yan majalisar dokokin tarayyar Amurka kenan jiya Laraba. Ta ƙara da cewa Rashar za ma ta iya fuskantar matsala wajen ci gaba da kai irin farmakin da ta kwashe shekara guda tana ta yi. Ta gaya ma kwamitin bayanan sirri na majalisar dattawa cewa Rasha na ta bakinta fama da yawan mace-macen sojoji, kuma idan bata tilasta ma mutane shiga soja ta kuma samo wani gawurtaccen wurin samo kayan yaƙi ba, zai daɗa zama da wahala ta iya ci gaba da kai farmaki kamar yadda take yi yanzu. A matsayin wani ɓangare na auna irin barazanar da Amurka ke fuskanta a faɗin duniya, Haines ta ce da alamar shugaban Rasha Vladimir Putin ya daɗa fahimtar iyakacin abin da sojojinsa ke iya yi, don haka ya fi mai da hankali kan cimma wasu manufofin soji mafiya sauƙi zuwa yanzu. Ta ce wataƙila sojojin na Rasha za su canza salo zuwa riƙewa da kuma kare yankunan ƙasar da yanzu haka ke hannunsu, akasari a yankin gabashin Ukraine. Gwamnatin Netherlands jiya Laraba ta ce tana shirin ɗaukar ƙarin tsauraran matakai kan batun tura na'urar semiconductor zuwa ƙasashen waje saboda kare tsaron ƙasa da kuma haɗa kai da Amurka wajen daƙile tura ma China fasahar na'urar chip. A watan Oktoba, Amurka ta ƙaƙaba wasu jerin takunkuma don takaita tura abubuwan haɗa chip zuwa China.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. Amma yanzu bari mu je ga rahotanninmu. Bayan an ɗebi kwanaki da kotun koli ta bada umarni akan tsofaffi da sabbin kuɗi, gamayyar ƙungiyoyin marubuta kan kare haƙƙin ɗan adam wato HURIWA ta kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ajiye aikinsa a dalilin da ya buris da umarnin kotun kolin kan tsawaita wa'adin sauya kuɗin ƙasar. HURIWA ta ce har yanzu ana korafi akan ƙarancin kuɗi da kuma yadda fadar shugaban ƙasa ta yi shuru bata ce komai akan umarnin kotun kolin ba. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta yi nazarin wannan lamarin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Hakan ya faru ne a yunkurin da ƙungiyar HURIWA take so ta gani na biyayya ga umarnin kotun koli wanda ya tsawaita wa'adin halascin amfani da kuɗin zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki. A wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Emmanuel Onwubiko wanda aka ba manema labarai, ƙungiyar ta koka kan irin halin ko in kula da.
Da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da shugaba Buhari suka yi wa umarnin kotun kolin, inda ya ce sun gallaza wa 'yan Najeriya azaba kan rashin kuɗi. Onwubiko ya ce waɗannan manyan shugabanni guda biyu su ne suke tafiyar da ƙasar yadda suke so ba tare da tausayin halin da 'yan ƙasa suke ciki na rashi ba. Onwubiko ya ce ƙungiyar bata yarda da irin wannan mataki da zai sake ruguza tattalin arzikin ƙasar ba, saboda haka yana kira ga Emefiele da Buhari su sauka daga mukamansu domin sun gaza. Amma ga masanin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Yusha'u Aliyu ya nazari ne akan muhimmancin sauya kuɗin da kuma irin alherin da zai kawo wa ƙasa idan an bi tsarin da kyau.
Dole dole ne a tsare-tsaren kula da irin waɗannan kuɗaɗe sai a gane cewa tattalin arzikin ƙasan kuma yawan kuɗi nawa yake buƙata domin a daidaita farashi a cikin ƙasan, wanda aikin babban banki ne ya yi wannan. Sannan kuma kowane ɗan ƙasa shi ma yana da nasu gudunmawan da zai bayar domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa na wurin kula da kuɗaɗen da aka buga a ƙasan, domin duk kuɗin da aka buga a ƙasan wanda ɗan ƙasan ya ci karo da su, to ba fa kuɗinsa ba ne, a'a, wani kuɗi ne da aka bashi na biyan wasu buƙatuwa da ya yi ma tattalin arzikin ƙasan ake biyansa, wanda shi ma wajibi ya kai waɗannan kuɗaɗe inda za su daɗa taimaka ma wasu su ma su biya buƙatunsu.
Amma wata 'yar kasuwa mai shagon gyarawa mata gashi a Abuja, Nkechi Okoli, ta ce wannan mataki a daidai wannan lokaci bai mata daɗi ba.
Gaskiya ce amana mu. Don gashi yanzu a gama canja kuɗin nan, komin da mu biya za cire mana kuɗi a banki. In mu yi transfer za a cire, mu je POS za a cire. Duka dan kankananan kuɗin da muna samu an karɓa mana duka a banki. Kuma yanzu kuma ku dawo, saboda Allah ku dawo kuma ku ce a dawo da tsohon kuɗin. Ya kuna mana haka? Gwamnati, dala ku yi hankuri. Ku ji tausayin tallaka garin nan, ku ji tausayin mu.
Ɗaya cikin 'ya'yan kwamitin wucin gadi da majalisar wakilai ta kafa domin ta duba tsarin sauyin kuɗin, Hafiz Kawu, ya ba da shawara cewa hanya ɗaya ce babban bankin Najeriya zai ɗauka da zai kawo wa mutane sauƙi a yanzu.
Shawara ita kanta babban banki, ai in kun ce kun kawo 200, 500, me zai hana? Ai har yanzu naira 150 ba a daina amfani da ta. Ku making ɗinta available, ta zama cewa ta wadata. Talaka ba zai kuka ba. In a ce akwai naira 50 50, akwai naira 100 100, ba wanda zai yi kuka in ta wadata. Saboda yanzu wani in ka bashi zai je ya biya bukatarsa da wannan, ba zai yi tunanin cewa sai ya ga 500 ko 1000 ba. Saboda haka kira da muke yi, mu dan al'umma muke yi, kuma dan ƙasar ta ci gaba muke. Yau in ƙasa ta lalace, dukkan mu ta shafe mu.
Ƙungiyar ta ce maza-maza a ɗauki mataki na soke dukkanin tsare-tsaren da wannan gwamnati ta kawo domin ta riga ta yi wa ƙasar illa. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Ana tare da sashen Hausa da Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma ga Ibrahim Garba da ci gaban labaran duniya.
To baba, wata fashewar da ta auku jiya Laraba a gabashin ƙasar Siriya ta hallaka mutane akalla uku bisa ga wani rahoto. Wata ƙungiyar sa ido kan yaƙe-yaƙe ta ce watakila wani harin jirgi mara matuƙi wanda aka auna kan mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ne ya haddasa fashewar. Babu wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai wannan harin, kuma babu cikakkun rahotanni kan abubuwan da suka faru. Wata ƙungiyar saka ido kan batutuwan yaƙi wadda ke Burtaniya mai suna ƙungiyar saka ido kan haƙƙin bil'adama a Siriya ta ce mutane huɗu sun mutu bayan da wani hari ya rutsa da wani gini mai ɗauke da wasu mayaka masu samun goyon bayan Iran a lardin Deir el-Zor, sannan kuma wasu mutane takwas sun jikata. Wata ƙungiyar fafutuka a yankin mai suna Deir el-Zor 24 ta bayyana cewa an yi amfani da ginin a matsayin wurin saukar dogarawan juyin juya halin Iran waɗanda muhimman abokan hulɗar shugaban Siriya Bashar al-Assad ne. A ƙarshe, Majalisar Wakilan ƙasar Somaliya jiya Laraba ta amince da wata sabuwar doka ta yaƙi da ta'addanci wadda aka kafa da zammar samar da hurumin doka ga cibiyoyin gwamnati ta yadda za su daɗa iya yaƙa da kuma kawar da ta'addanci a Siriya. Mambobin Majalisar Dokokin sun amince da ƙudurin ya zama doka da ƙuri'u 133 akasin uku, inda bakwai kuma suka ƙaurace da safiyar jiya Laraba bayan an shafe makonni ana tafka muhawara.
Kan wannan abin da shugaban sashen bayanan sirri na Somaliya, Mahad Muhammad Salad, ya kira muhimmiyar doka wadda za ta mai da wannan ƙasa ta ƙuryar Afirka marar haɗari. Wannan doka na da muhimmanci ga yaƙin da muke yi da ta'addanci, kuma ta zo ne a daidai lokacin da muke matuƙar buƙatar ta don sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu a ƙasar na daƙile ayyukan ta'addanci da kuma kawar da ta'addancin, a cewar Salad.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wasu ƙungiyoyin agaji na ƙasashen Mali, Niger da Najeriya da kuma gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Nijar sun yi ƙarar gwamnatin ƙasar Nijar a kotun ECOWAS da ke Abuja, tarayyar Najeriya, bisa rashin mutunta ka'idoji da aka shimfiɗa a kan batun safaran bakin haure. Ƙungiyoyin sun zargi gwamnatin Nijar ne da amsar makudan kudade daga ƙungiyar Tarayyar Turai ba tare da sanya su ta hanyar da ta dace. Kuma waɗanda suka yi watsi da sana'ar safarar bakin hauren ba su amfana da komai ba. Kuma sun buƙaci kotu ta dubi dokar hana zirga-zirgar mutanen Afirka ta Yamma da gwamnatin Nijar ta kirkiro a shekarar 2015. Ga dai Hamid Mahmud da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ƙungiyoyin da sun haɗa da Alarm Phone Sahara a Nijar da ƙungiyar AME ta ƙasar Mali da kuma gamayyar lauyoyin tarayyar Najeriya da kuma ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta ƙasar Italiya cewa da ASJE. Su ne suka shigar da ƙarar gwamnatin Nijar a kotun ECOWAS da ke birnin Abuja, tarayyar Najeriya, bisa zargin gwamnatin Nijar kin da rashin mutunta ka'idodin da aka tseda kan batun safarar bakin haure, musamman ma nema ga kotun ta diba wata doka mai lamba 36 wacce gwamnatin Nijar ta kirkiro da ita a shekara 2015 na hana safarar bakin haure daga ƙasar Nijar zuwa Turai. Ƙungiyoyin dai na zargin gwamnatin Nijar da karɓar makudan kuɗaɗe daga ƙungiyar tarayyar Turai da zumar tallafa waɗanda suka yi watsi da sana'ar safarar bakin hauren, to sai dai ba su amfana da komi ba. Shehu Aziz, shugaban ƙungiyar Alarm Phone Sahara, wanda suna cikin ƙungiyoyin da suka shigar da kara a gaban kotun ECOWAS a birnin Abuja, ya yi ƙarin haske.
Wasu ƙungiyoyi na Nijar da Mali da Najeriya da ƙasar Turai suka kai wajen koti na ECOWAS da ke Abuja, Najeriya, bisa kukan cewa ƙasar Nijar ya kamata ta kawo gyaran huska ga dokan nan mai lamba 36 ta watan Nuwamba 2015, musamman ma.
Akwai wasu makudan kuɗi da ake zuba ma ƙasar da tal gwada kuza.